Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, Mahmud ba kanin labarai.
To Sarfilu, shugaban Amurka Donald Trump ya ce bisa ra'ayinsa idan ba a sako mutanen da Hamas ke garkuwa da su ba nan da ranar Asabar, Amurka za ta iya ɗaukan mummunan mataki. Kalaman da Hamas ta ce na barazana ga matsayin tsagaita wuta da aka cimma. Wani mummunan yanayi na sanyi ya doshi wasu jihohin Amurka da ke yankin Mid-Atlantic, lamarin da ake fargabar zai kai ga zubar dusan kankara mai yawan gaske. Rasha da Ukraine sun kai wa juna hari a tashoshin samar da makamashi a daren Litinin wayewar garin Talata. Za ku ji ƙarin bayani.
To kanan labaran duniyan kenan. A cikin shirin za a yi cewa Majalisar Ɗinkin Duniya ta aina wasu yankunan ƙasar Sudan biyar da ake samun matsananciyar yunwa, lamarin da ke haifar da asarar rayuka a kulle yaumin. Haka kuma za a yi cewa Najeriya ta samu ɗan ci gaba a yaƙi da cin hanci da rashawa a cewar ƙungiyar yaƙi da cin hanci ta Transparency International.
Ɗaya daga cikin wannan al'amari shine yadda ake amfani da iko ikon gilar boge damfari jama'a ƙasa a yi ta ba kan yadda take ka'ida ba.
Muna kuma ɗauke da shirin noma tushen arziki wanda a yau zai halarci wani taron baje kolin kayan abinci a birnin Yamai na jamhuriyar Nijar wanda Muhammad Hafiz Baballe ya shirya kuma zai gabatar mana. Sai kuma wasu daga cikin ra'ayoyin da kuma sauraro ke aiko mana ta imel. To amma fa sai mun fara da shan kashi na farko na labaran duniya tukunna.
To jama'a, assalamu alaikum. Bayan da shugaban Amurka Donald Trump ya ba da shawarar soke matsayar da aka cimma ta tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da Hamas idan ba a sako dukkan mutanen da ake garkuwa da su ba nan da ranar Asabar, wani jami'in Hamas ya yi gargaɗin cewa hanya ɗaya da za a sako mutanen ita ce mutunta yarjejeniyar da aka kulla. Kalaman na Trump na zuwa ne bayan da Hamas ta zargi Isra'ila da keta matsayar da aka cimma, ta kuma yi barazanar jinkirta sakin mutanen da take riƙe da su.
I'm speaking for myself. Israel can override it. But
Trump ya ce wannan magana ce nake a matsayin ra'ayina, Isra'ila za ta iya soke ta, amma daga nan zuwa ƙarfe 12 na ranar Asabar idan ba a saki mutanen ba za a ga tashin hankali. A ranar Talata, Sami Abu Zuhri, wanda babban jami'i ne na Hamas, ya faɗa wa kamfanin dillancin labarai na Reuters da AFP cewa kalaman na Trump na barazana ga matsayin da aka cimma ta tsagaita wuta wacce ke tangal-tangal. Wani mummunan yanayi na sanyi ya doshi wasu jihohin Amurka da ke yankin Mid-Atlantic, lamarin da ake fargaba zai kai ga zubar dusan kankara mai yawan gaske da kuma yiwuwar fuskantar katsewar wutar lantarki. Hukumar kula da yanayi ta Amurka ta yi gargaɗin cewa tafiye-tafiye za su yi matuƙar wuya a yau Talata da kuma gobe Laraba a yankunan jihohin Virginia da West Virginia, lamarin da ya sa gwamnan jihar ya ayyana dokar ta ɓaci. Brian Hurley babban jami'i ne a hukumar ta kula da yanayi ta Amurka.
We're talking about Kansas, southern Nebraska, into Iowa.
Ya ce jihohi da yankuna da yanayin zai shafa sun hada da Kansas, Nebraska, Iowa, Missouri, arewacin Illinois har da Chicago da Milwaukee da kudancin Michigan. Masu rajin kare mutanen da ba su da muhalli a wasu daga cikin yankunan da za a fuskanci wannan yanayi sun ce sun shirya raba kayayyakin tallafi da suka hada da rigunan sanyi, barguna da kuma safar hannu. Rasha da Ukraine sun kai wa juna hari a tashoshin samar da makamashi a daren Litinin wayewar garin Talata. Har-haren na zuwa ne kwanaki gabanin wani zama da jami'an Amurka da Ukraine za su yi don tattauna yadda za a kawo ƙarshen yaƙin da aka kwashe kusan shekaru 3 ana yi bayan da Rasha ta mamaye Ukraine a shekarar 2022.
Trying to end that war. It's a war that would have never happened.
Shugaba Trump kenan a ranar Litinin yake cewa muna ƙoƙarin ganin mun kawo ƙarshen wannan yaƙi, da a ce ni ne shugaban ƙasa a lokacin da ba za ma a taɓa fara wannan yaƙi ba. Harin da Rasha ta kai ya lalata kayayyakin samar da gas a yankin Poltava da ke Ukraine, inda ta yi amfani da makamai masu linzami ƙirar ballistic a cewar dakarun Ukraine. Hakan ya sa hukumomin Kiev suka ayyana dokar ta takaita ayyukan samar da makamashi a ranar Litinin, kamar yadda ministan makamashi German Galushchenko ya ce. Dakarun Ukraine sun ce sun kai hari da ya fada kan matatar man Rasha da ke yankin Saratova, lamarin da ya tayar da gobara. Kuna shan labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
To nan ba da jima ba, Muhammadu zai sake damar da karashin labaran duniyar. Amma kafin nan, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ayyana yunwa a ƙalla yankuna biyar na ƙasar Sudan, inda ta ce mutane na mutuwa a kullum saboda yunwa da cututtuka masu alaƙa da ita. Ɗaya daga cikin yankunan ya haɗa da sansanin 'yan gudun hijira na Zamzam da ke arewacin Darfur. Ɗan jarida Henry Wilkins ya zanta da 'yan gudun hijirar da suka tsere daga kam. Ga Maryam Dauda da wannan rahoton.
Wani mutum da ya isa wani sansanin 'yan gudun hijira da ke kan iyakar Chad da Sudan ya yi tafiya mai tsawon kilomita 340 da kafa daga sansanin 'yan gudun hijira na Zamzam da ke arewacin Darfur, wato tsawon kwanaki 2 kenan. Ana fuskantar yunwa a sansanin kuma mayaƙan rundunar RSF sun kewaye shi. Mutumin dai ya nemi a sa kai sunansa saboda dalilan tsaro.
الودي دانات وودي.
I swear, what is happening in Zamzam is devastating. Explosions have
Ya ce, "Na rantse abin da ke faruwa a Zamzam abin tashin hankali ne sosai. Fashe-fashen bama-bamai sun mai da 'yan ƙasar gawarwaki. Babu kuɗi kuma babu abinci. Wani lokaci ma sau ɗaya kacal zaka ci abinci a rana." Wakilin Muryar Amurka Henry Wilkins. Mutumin ya bayyana yadda shi da sauran mazauna sansanin Zamzam suka binne jarirai 25 da suka mutu saboda yunwa. A cewar Majalisar Ɗinkin Duniya, wasu sassan birnin Darfur suna cikin yanayin yunwa. Wannan dai shine karan farko a cikin shekaru 7 da wani yanki ke fuskantar yunwa a duniya. Ƙungiyoyin ba da agaji da mazauna yankin sun ce sansanin na da mutane 300,000, kuma mayaƙan rundunar RSF na yawan kai hari a wurin. Ɗaya daga cikin ɓangarori biyu da ke fafatawa a yaƙin basasar Sudan, wato rundunar da ta samo asali daga mayaƙan Janjaweed. Wani mazaunan sansanin Zamzam da ya gudu zuwa Chadi shi ma ya nemi a sakaye sunansa saboda dalilan tsaro.
قصدت أنا الجنجويد ما بضرب محل المنظمات، لكن بضرب عكسي.
Ya ce, "Lokacin da muka isa wurin, mun yi tunanin wurin zai kasance da zaman lafiya saboda akwai ƙungiyoyin agaji a can. Mun yi tunanin mayaƙan Janjaweed ba za su kai masa hari ba, amma sun aikata hakan." Mutumin ya bayyana cewa yara da tsofaffi ne suka fara mutuwa.
To a gaida Maryam Dauda fassara wannan rahoton. To wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga Muhammad ya da mana da ƙarshen labaran duniya.
Hukumomin Taliban a Afghanistan sun ce wani ɗan ƙuna bakin wake ya tada bam a ƙofar shiga wani banki a arewacin birnin Kunduz, harin da ya kai ga mutuwar mutum biyar ya kuma jikkata wasu da dama. Kakakin 'yan sanda Jummad Haksar ya tabbatar wa VOA ta wayar tarho cewa harin wanda aka kai da safiyar Talata ya shafi mutane da ke wajen bankin yayin da mutane ke ta hada-hadar karɓar albashi. Ya kara da cewa harin ya ritsa ne da fararen hula da wasu mambobin Taliban. Wasu majiyoyi da dama a yankin na Kunduz sun ce mutanen da harin ya jikkata suna da yawa. Naɗin da aka yi wa wani janar ɗin sojan Indonesia don shugabantar wani kamfanin samar da abinci a ƙasar na fuskantar suka kan yadda gwamnatin shugaba Prabowo Subianto take ƙara cusa sojojin ƙasar cikin ayyukan gwamnati, matakin da masu fafutuka suka ce ya saba wa dokar aikin soja. A ƙarshen makon da ya gabata aka naɗa Manjo Janar Novi Helmi Farasiyata a matsayin shugaban Bulog, wani babban kamfani da ke ɗawainiyar siyo shinkafa da sauran kayayyakin abinci, wanda shine karo na farko da aka taɓa naɗa soja a mukamin makamancin wannan tun bayan gwamnatin mulkin kama karya ta Janar Suharto. Ƙarƙashin dokar sojin ƙasar ta Indonesia, ana bari sojoji su riƙe mukami ne kaɗai a ma'aikatan da suka shafi tsaro, tattara bayanan sirri da ba da agajin gaggawa. Kazalika dokar ta hana su shiga al'amuran da suka shafi siyasa ko kasuwanci.
Mahmud Lalo ke ne karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla. A wani rahoto da hukumar da ke bibiyar ɗabi'ar cin hanci da rashawa ta duniya ta fitar mai suna Transparency International na nuna da cewa Najeriya ta haura matsayi 5 a cikin sabuwar shekarar 2024, inda daga kashi inda ta tashi daga matsayi na 145 zuwa 140 a cikin ƙasashe 180 na duniya, bayan da ta samu maki ɗaya a cikin sabuwar ƙididdigar. Hakan ya sa na tuntuɓi shugaban hukumar reshen Najeriya, Auwal Musa Rafsanjani, don jin ƙarin bayani.
Wannan rahoto, kamar yadda aka sani, shekara-shekara muna da shi don mu ga daƙiƙin ko kuma sakamakon da ƙasashe suke zuwa wajen ɓangaren yaƙi da cin hanci da rashawa, da irin ƙoƙari ko kuma rashin ƙoƙarin da ƙasashe suke yi don su tabbatar da cewa sun daƙile cin hanci da rashawa A ƙasashen su. To wannan shekara sakamakon ya fito, kuma Najeriya ta samu maki 26 a cikin 100, kamar yadda shekarar da ta wakana ta samu maki 25 a cikin 100. Kuma a cikin jerin ƙasashe, a Najeriya wannan lokacin ta zo 140 a sakamakon wannan rahoto da ya fito.
To wannan an samu hukumar hanci ya kawo kenan a Najeriya za a ce kenan?
A to gaskiya wannan ba wani maki ne da za mu iya cewa an samu wani nasara ba, ganin cewa akwai ƙasashen da sun samu maki wajen kamar guda 10 ko kuma fin haka ma. Kenan mu ba ma cikin ƙasashen da suka samu cikakken nasara wajen yaƙi da cin hanci da rashawa, ganin cewa kawai maki ɗaya ne a muka samu akan abin da ya faru a shekarar da ta gabata. Duk da dai muna murna kan cewa ba mu koma baya ba, kuma ba mu tsaya akan makin da ya faru shekarar da ta wuce ba. To amma hakika akwai sauran aiki a gaba.
Haji Awal, wani irin aiki ne ya rage a gaban 'yan Najeriya don kawo ƙarshen ko kuma a ce an samu sauƙin wannan cin hanci da rashawa da ke lalata ma ƙasar gabaki ɗaya?
To akwai manya-manyan abubuwa da muke so Najeriya gwamnati, musamman gwamnatin Najeriya, ta yi don daƙile cin hanci da rashawa da yake faruwa. Na daidai ɗaya daga cikin wannan al'amari shine yanda ake amfani da iko a ikon gilar boge a damfari jama'a ƙasa da sunan za a yi kwangila, kuma kwangilan nan ba a yi ta ba ko kuma a yi ta ba kan yadda take ka'ida ba. Kamar misali kuma wajen ɓangaren wutar lantarki an kashe makudan biliyoyin dala, amma har yanzu 'yan Najeriya ba su gani a ƙasa ba. Babban matsalar da muke fuskanta wajen ɓangaren shari'a da alkalai shine inda alkalai ake ganin cewa kawai cin hanci da rashawa suke karɓa don wajen ba da sakamako na irin shari'o'in da suke yi. Kamar misali akwai wasu alkalan suna ba da ma wani wato hukunci kan cewa kada a ma tuhumi duk waɗanda suka saci kuɗaɗen jiha ko kuma ƙasa, duk irin satar da suka yi da rashin kirkin da suka yi, an ce kada ma a tuhume su, kada a tambaye su. To irin waɗannan alƙalan suna ɗaya daga cikin waɗanda suke sa cin hanci da rashawa yake wanzuwa a ƙasa. Abu na biyu shine inda cin hanci da rashawa ya tsamari wajen tsaro ta kai ta kawo yanzu rayukan jama'a kamar kiyashi suke, saboda ana karɓan kuɗaɗen da ya dace a ce an so makamai ko kuma an ba wa jami'an tsaro don a taimaka musu da kayan aiki da kuɗaɗen da ya dace a ce ana biyan su. Nan ma cin hanci da rashawa ya kanta a wajen, dole ne sai an yi wani abu. Jami'an kwastam da suke bari ana shigo da manya-manyan makamai ana kashe jama'a, dole ne a tashi tsaye a canja. Sa'annan yadda gwamnati take a hana 'yan jarida da 'yan kare yaƙin bil'adama da masu yaƙi da cin hanci da rashawa, ake kama su, ake ɗaure su, ake hana sakat. Kuma in an yi zanga-zanga amma kashe mutane, kamar yadda ya faru a zanga-zangan da ta wakana ta neman a gyara yadda ake tafi da ƙasa wajen ɓangaren yunwa da talauci da rashin aikin yi. Yara ƙanana an gani yadda aka kama su aka ci zarafin su, ba su ma cancanta ma a ce an kama su ba, amma aka kama su aka ɗaure su saboda ba su da galibu. Sa'annan kuma wasu ma aka kashe su ma. Saboda haka duk irin waɗannan ina ɗaya daga cikin dalilan da yake sa ba za mu iya yin cikakken ci gaba ba. Sa'annan yadda ake amfani da kuɗi ake siyan mulki, ake siyan mukamai a Najeriya, duk ina ɗaya daga cikin manya-manyan dalilan da isa muke da mashkila a Najeriya. To dole ne kuwa sai an tashi tsaye an daƙile waɗannan hanyoyi, an yi maganin waɗannan al'amari kafin a ce za a samu nasara wajen yaƙi da cin hanci da rashawa.